Yanzu suna farin cikin sakamakon da aka ba da. Wannan ya nuna zaɓen an yi shi cikin inganci, kuma ko da mun samu rinjaye a zagaye na farko, cikin inganci aka yi zaɓe, kuma cikin gaskiya ne za mu samu wannan rinjaye. Amma yanzu da yake ba mu same shi ba, shaida ce kuma take karuwa na nuna cewa Isufu Muhammadu ba mai cicigi cikin aikin hukumar zaɓe ba, ya ba ta incin kanta, ta yi aiki kuma ta ba da sakamako wanda kowa ya gamsu da shi. Kuma haka za a iya zagaye na biyu, haka za mu kasa su insha Allah.
Wato da an so a yi maguɗi da an tsaya ga zagaye na ɗaya kenan?
Ƙwarai ko, da an so magudi, mu ba mu iya magudi ba, ba mu iya shi ba. Mu yanda muke siyasa ba mu san magudi ba, ko mun so ba za mu iya mu yi ba. Kenan babu tsoron komi.
Wani kira kuke da shi ga 'yan ƙasa baki ɗaya ganin cewa za a je zagaye na biyu ɗin?
Alhamdulillah, mun kusa yin rinjaye, tunda abin da ya mu saura kalilan ne. Muna kira ga 'yan ƙasa su tashi tsaye, mu je wannan zaɓen mu lashe su, mu ɗan takararmu ya lashe su, mu koma mu gina ƙasarmu kamar yadda muka yi shekara 5 da suka gabata. Yanzu suna farin cikin sakamakon da aka ba da. Wannan ya nuna zaɓen an yi shi cikin inganci, kuma ko da mun samu rinjaye a zagaye na farko, cikin inganci aka yi zaɓe, kuma cikin gaskiya ne za mu samu wannan rinjaye. Amma yanzu da yake ba mu same shi ba, shaida ce kuma take karuwa na nuna cewa Isufu Muhammadu ba mai cicigi cikin aikin hukumar zaɓe ba, ya ba ta incin kanta, ta yi aiki kuma ta ba da sakamako wanda kowa ya gamsu da shi. Kuma haka za a iya zagaye na biyu, haka za mu kasa su insha Allah.
Wato da an so a yi maguɗi da an tsaya ga zagaye na ɗaya kenan?
Ƙwarai ko, da an so magudi, mu ba mu iya magudi ba, ba mu iya shi ba. Mu yanda muke siyasa ba mu san magudi ba, ko mun so ba za mu iya mu yi ba. Kenan babu tsoron komi.
Wani kira kuke da shi ga 'yan ƙasa baki ɗaya ganin cewa za a je zagaye na biyu ɗin?
Alhamdulillah, mun kusa yin rinjaye, tunda abin da ya mu saura kalilan ne. Muna kira ga 'yan ƙasa su tashi tsaye, mu je wannan zaɓen mu lashe su, mu ɗan takararmu ya lashe su, mu koma mu gina ƙasarmu kamar yadda muka yi shekara 5 da suka gabata.